A gaba gaba na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jalla.
Saboda yanzu maharbi shi kaɗai za ka same shi a dokar jeji ba kowa.
To ai suna ce su suka samar da ku, daga jikinsu kuka fita.
Na?
Suna cewa daga jikinsu kuka fita.
Su ɗin banza, su ɗin me, su wane ne su sun isa.
Aiki ga mai ƙari ka.
Annabi ya kiwon kare ne? Ai manzon Allah bai kiwon kare ba.
Subhanallah. Na'am.
Ba ruwan annabi da kare, mu ko babu dama mu ba mu cikin shirkin kare. Ba ruwan mu da shi. Ka je duk jejin da ka je za ka tarar da maharbi shi shi kaɗai ne.
Na'am.
Daga shi sai Allah sai annabi sai rataya ta kawai. Kuma wallahi muna cikin tafiya in bacci ya kama mu kawai kwanciya za mu yi.
Ba tsoron wani abu ba ku.
Mutum me za mu ji tsoro? Ba abin da za mu ji tsoro. Mutumin da ka bar gidanka ka bar iyalinka ka tafi nema?
Ka taɓa cin karo da wani abu da ya tada hankalinka ba?
Na?
Ka taɓa cin karo da wani abu da ya tada hankalinka?
Eh to abin da ya tada hankali na kusan abu ɗaya ne ko biyu.
Ta.
Saboda bana mancewa akwai wani guri da muka je, to bacci ya ɗan ɗauke ni kaɗan haka.
Na.
A mafarkin sai na ga a'a ga wani abu ya taho kamar zai kama mun maƙogwaro. Sai na ce a, sai na ce to wannan kuma mene ne? Wannan da na farka dai sai na ji ɗan tsirgar kaina ta yi ɗan kaɗan. Sai na ce babu komai. Tunda a wannan lokacin ma shi abin da ya taho zai kama ni ai ina tare da mai dawa.
Mm.
Ka san ko duk wata aljani da yake a duniyan nan ya san mai dawa, mai dawa ya san shi. Saboda haka mu tsakanin mu da su ba wani program. A'a babu.
Wannan shine abin da ya tada hankalinka a mafarki.
Mm.
To a zahiri fa baba?
Na?
A ce ido da ido, wannan ba a mafarki ba ne ba.
Mm. Mm.
A ce a zahiri ka taɓa cin karo da wani ko naman daji da ya addaba ko ya wata bajinta ko wani makamancin wannan?
A'a, ban taɓa yi ba.
Irin abubuwan da kuke farauta a wancan lokaci.
Na?
Irin namomin da kuke yin farauta a wancan lokaci ko kuke harbi a wancan lokaci.
Mm. Mm.
Wataƙila sun bambanta da na wannan zamani, haka ne?
Eh to ai baka san ba.
Na.
Wancan ɗin su ne, wannan ɗin ma su ne. Ɗan saɓanin dai da ake samu ne yanzu ba irin na da ba ne.
Na.
Amma su ne ɗin dai na da ɗin su ne na yanzun.
Kamar da me da me kuke zuwa nema a wannan lokaci?
Na?
Kamar da me da me kuke zuwa nema a wannan lokacin?
A'a ai mu idan muka riga muka fita harbi, duk abin da Allah ya ba mu alhamdulillahi.
Na.
Mu babu ce ba ma so.
Amma in dai an samu.
In dai an samu, to Allah da komai zai zama kuɗi. Amma mu dai a ce dai yau ga maharbi ya je jeji ya haɗu da babu baya so. Saboda akwai inda za ka je da ƙwarin amma aljanun ba za su bari ka samu ba.
Na. To ba su yarda a taɓa musu ba.
Sai su hana. To amma idan muka ga abin ya kai ya kawo, da yake Allah shi ne masani, to akwai ɗan abin da za mu yi sai kuma mu ɗan tsintsinta.
Na.
Saboda shi harbi yana da buƙatar in ka shiga komai ƙanƙantar abu in ka gan shi ka harba. To kana harba kai kuma sai ka ɗauka ka bai wa wani. Shi kake jin ake cewa Allah buɗa.
To da ake magana.
Eh da ake magana Allah buɗa to wannan shi ne.
Na.
Amma in dai maharbi marowaci ne, wallahi wataran sai dai ya sai da kayansa ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In dai jeji ne ƙarya mutum yake ko wane ne shi. Ka gaya mar na ce ƙarya yake yi in dai bai ji ba yin alheri to ba zai samu ba shi ba.
Na.
Mm.
Idan an dawo ɓangaren kamar ma abin da ya danganci harkar magani da irin ba da gudunmawa a cikin al'umma, kuna yin wannan ɓangaren kuma?
Na'am. Eh. Eh abin da ya sa ka san gaba ɗaya shi ɗan boko mu mutanen da shi ɗan boko ganin mu yake wawaye mu kuma muna ganin su dabbobi.
Na. Mm. Subhanallah.
Saboda yanzu wallahi tallahi ina gaya ma tsakanina da Allah ni kaina ban san iya adadin maganin da na sani ba.
Inna lillahi.
Kuma tun da na taso tun ban yi aure ma ban taɓa yin magani Allah ya kunyata ni ba. To amma mutane an musu ba sa biya. Ba sa biya.
Dan haka ba su ɗauki abin da daraja ba ɗari bisa ɗari ba sa girma.
To, eh ba sa biya. Saboda in da suna biya ai sai in ajiye motoci a ƙofar gidan nan wallahi.
Subhanallah.
Da farko dai ka ga yanzu ko mace ce ba ta haihuwa in dai za ta yi al'ada in ta zo guna in Allah ya yarda sai ta haihu.
Na.
Ɗaya kenan.
Na biyu.
Kuma ciwon da Za a zo da shi guna in yi magani bai yiwu ba kai da wuya. Kuma duk abin da ka sani daidai gwargwado dai in ka zo nema za ka samu.
Na.
To tsayar mutane ba za su ba kuɗi ba. Wani ma in kai mai warke sai dai wa wani kwatance ba zai zo ba.
Subhanallah.
Eh, saboda ni da nake da gode wa Allah ma, wallahi yanzu haka in na bai mutum magani ce zai dawo, wallahi ina fita na mance da shi.
Na. Subhanallah.
Ko ka kawo ko ka Allah ya sa ka kawo, oho, ba ruwana da kai.
An dai taimake kan an samu ladan ka nan ɗin.
An dai taimake ka an samu ladan ka kawai. Saboda yanzu haka yanzu zancen nan da nake ma ban san iya adadin matar ta haihu a hannuna ba ta biya ba. To ina ruwana da ita, mu je lahira ma haɗu. Amma a nan dai ba ruwana da ke.
Masu kallon mu da sauraron mu, yadda take kasancewa kenan tare da sarkin bakar jihar Kano a wannan shi da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba.
Na,
Kuma kun ji irin yadda aka ɗauko tun daga farko zuwa yanzu, duk da dai kun san hirar tun daga yanayin girma ga shekaru ba za a matsa a ce komai da komai sai an abin nan a cikinta ba. To amma dai ga ƙorafi an yi, masu kallon mu da sauraron mu, cewa al'umma ba sa muhimmanta wannan abu, ya kamata a gyara, wannan kuskure ne ba ƙaramin kuskure ba. Baba, idan an dawo ɓangaren sarautarka, a ɓangaren sarautarka duk wani sarki yana da hakimai, yana da wazirai, yana da al'amurori da yawa a ƙasansa.
na, mm,
Kai ma kana da waɗannan?
mm. Su dukka ina da su duk hakimin sarkin Kano yake da su ina da su dukka.
Na portfolio government?
Eh, gaba ɗaya guda 44 ɗin nan ba dukka ina da su.
Na.
Kai ni fa lokacin da aka ce za a raba Kano ciwo ne.
Wannan sarautar da aka rarraba aka yi.
Wallahi wallahi a raba Kano da aka yi wallahi sai da ni ciwo, sai da ni zazzaɓi na sati guda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda na san wannan raba Kano da aka ni an cuce ni ai. Da fa a ƙofar gidan nan, a ƙofar gidan nan wallahi sai in tada Kano layi guda huɗu.
Subhanallah.
Dukkan maharba ne a ciki.
Subhanallah.
Za mu je jeji, za mu je tsangaya daga nan mu shiga cikin gwaram, mu kwana da safe kuma a tafi jeji.
In na fahimta har yanzu baka daina wannan, baka daina yawon harbi ba kenan?
Wato ina so in ɗan taɓa dai sai da hakkin ne yake damuna kurum, amma wallahi in ba da hakki ba zan daina ba. Wallahi yanzu dai wani ɗan ciwo Allah ya ɗora min na hakki da yake damuna.
Na.
Amma wallahi in ba shi ba a yanzu a shirye nake da idan an kaɗa gangar fita zan. To hakkin nan shine yake takura min wallahi.
Na.
Don hakkin nan ina takura min sosai.
Subhanallah.
Amma in ba dan shi ba ina a'a.
To Allah ya inganta lafiya.
Amin amin.
To dan wannan masarautu da kake naɗawa, wace hanya kake bi gurin naɗa su ko ganin ka cancanta?
Mm. Eh, eh, duk wanda na ga biyayyar mu ta kai da shi da a naɗa shi.
Na.
To akwai ɗana shi 'ya'yana su ne sakatarorin. Za a rubuta takarda mutum ya kai wa hakiminsa, idan hakiminsa ya yarda a naɗa shi.
Na.
Idan kuma bai yarda ba sai mu ce to hakimin ya turo wanda yake so a naɗa, sai a naɗa.
To ba jarumta ake dubawa ba a ce wane jarumi ne?
Mm, biyayya ce.
Na.
In ta ɗan an duba jaruman wani sai ka tarar ɓarawo ne.
Subhanallah.
To ka ga an naɗa ɓarawo?
A ba za yiwu ba.
To yanzu haka zancen nan ina da sarautu da dama wanda na san duk sarakan magungunan ɓarayi ne amma bana hulɗa da su. Ba ruwana da su.
Na.
Na yarda dai in mutum ya zo ya gaida ni kawai tafiya ta shi kenan.
Amma dai kai baka bashi wata dama da zai je cutar da al'umma.
A'a, ni ban ba shi ba. Ban ba shi ba.
Baba, da ka naɗa ka zuwa sarkin sarauta na sarkin baka na jihar Kano, kawo iyau.
Na'am. Mm. Mm, na'am.
Kayi kawo iyau, aƙalla kayi mu'amala da kamar sarakai guda uku.
Mm. Na'am.
Aƙalla kayi mu'amala da kamar sarakai guda uku.
Eh.
Tunda ka zauna da sarkin Kano marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta mai.
Mm. Mm.
Kayi sarauta da tsohon sarkin Kano Murabi, a sarkin Kano Muhammadu Sanusi.
Mm.
Ga sarauta kana yi da ɗan gidan Alhaji Ado Bayero Aminu, sarkin Kano Aminu Ado Bayero.
Mm. Eh.
A cikin waɗannan sarakai guda uku da kai, ka taɓa fuskantar ƙalubale a zamanin wani daga cikinsu?
Na'am. Mm. Wallahi ban taɓa yi ba. Ni ban taɓa yi ba. Saboda ni ina gaya wa maharba ko ma wa ya zo guna zan gaya masa ni ƙabari ne.
Na.
Duk abin da ka gan shi a ciki to kai ka zo da shi ba ni na zo da shi ba. Ni duk tsiyarka da ka zo da ita za mu yi mu ƙare lafiya ka tafi ka ba ruwana da kai.
Na.
Ni ba kuɗi zan tambaye ka ba, ba magani zan tambaye ka ba. In ma ka bani na ga dama ba zan amfani da shi ba.
Subhanallah.
Wanda na sani ma har in mutu ba zan amfani da shi ba.
Subhanallah.
Saboda haka ka ga za a zauna lafiya. Yauwa. Na shiga ban ɗauka ba kuwa ba ta raba ɓarawo da duka ba.
Ba ta Gaskiya ne.
To ba ruwana da kai. In da maganin ka ka zo ka zo ka yi. Sarkin baka ga magani sai in ce to godiya nake.
Na.
In ka karɓa ɗaki na ba ɗakin ka ba ne ko? To sai in kai in je in ajiye. In ƙi amfani da shi.
Gaskiya ne wannan. Na.
To saboda haka magana ta gaskiya Magani kuma ni ban san ma iya adadin wanda na sani ba.
Na.
Wallahi ban san iyakacin su ba. Dan ina jin Allah na tuba yanzu dai ciwon da za a zo da shi guna ban san maganinsa ba, yana da wahala. Sosai, yana da wahala sosai kuwa.
In na fahimta har yanzu kana ba da maganin duk da irin abin da al'umma suke ma.
Yanzu zancen nan ma kana da buƙata ne yan kuɗi sai in baka.
To ba za a ba da kyauta ba.
Babu wani cuta, kai dai ka ba da yan kuɗi a ɗan ƙara ma. Tunda da za a baka ba haka za a bai kowa ba. Eh.
Masu kallon mu da sauraron mu, yadda dai take kasancewa kenan a cikin wannan shiri da muke kawo muku tare da sarkin bakan jihar Kano baki ɗaya. Baba, a ɓangaren abin da ya shafi harkar bajinta.
Eh?
Bajinta abin da irin maharba suke yi na abin da ya danganci wasanni a gurin biki da makamancin wannan abubuwa.
Eh. Eh.
Wasu da yawa suna ganin kamar wani abin an yi shi kamar an saki layi ko a ce ko tsafi ne ko rufa'ida ne. Me gaskiya wannan abu?
Eh, to ai shi ka san shi ilimi, ilimi yawa ne da shi.
Na. Na.
Shi ilimi yana da yawa. Kuma a yanzu dai a zancen nan da nake ma a yanzu zancen nan ina jin yara na, ina jin su nawa ne.
Na.
Ina jin in dai wasa ne na fage kai bana jin a Kano ma da sama da su babu.
Na. Subhanallah.
Duk abin da mutum zai zo da su, su sun san shi, ni ma na san shi. Amma su za su iya yi mutum kuma bai fahimci ko mene ne, ƙarya kake yi. Wallahi.
To in na gane ana iya fahimtar wani abu a cikin ku da kuke ku shugabanni, kukan iya gane mutum me yake kenan.
Eh.
In gaskiya ce ma kun gane.
Eh, in mun sani eh.
In ƙarya ce ma kun gane.
Sai dai mu ƙyale shi kawai mu rabu da shi, ba ruwan mu da shi. Tunda neman abincin sa ya zo ya ci ya tashi.
Na. To su wannan wasanni baba, ina ake samo su?
Na'am.
Fahimta ce ko hikima ce ko kuma a'a wani abun?
A'a, yo maganar hikima ai bata taso ba.
Na.
Ai duk abin da ka sani mutum ya yi, to akwai inda ya je ya samo shi ya yi. Ai nake gaya ma a yanzu dai zancen zumunci dai.
Na.
Kai a yanzu ma ga ƙasa kaf ba mu da na biyu. Gaskiya.
Kuma harba.
Eh, don ba inda za a yi a zauna da maharbi, in dai maharbin ɗan halal ne, wallahi sai wani ya gaji wani.
Masha Allah. Baba, kana da burin ƴaƴanka su gaje ka a wannan abu da kake?
Na?
Kana da burin ƴaƴanka su gaje ka a wannan abu?
Sosai ko sosai. Wallahi Allah ya sa su yi duk su yi. Ni dai abin da ba na so cuta, ba na so a cuci mutum.
Na.
Ni ba na son cuta. Duk abin da ka yi gaskiya kawai. Duk abin da zan baka gaskiya zan baka, in yayi Allah ne yi.
Na.
In bai yi ma Allah ne bai ba, sai ka dawo sai a canza ma.
Na.
Amma ni irin damfarar da mutane suke ni ba na so. Na ce da 'ya'yana kar ku buɗe idanu da cutar mutane. Saboda shi macuci ba zai kai labari ba.
Na.
Dan duk girman ƙarya rusasshiya ce. Ita ko gaskiya komai ƙanƙantar ta in ka riƙe ta, to ta ishe ka iya rayuwarka.
Gaskiya ne. Na. Baba, wani kira kake da shi ga Wani kira kake da shi ga mutanen da suke ƙarƙashin ka, musamman maharba na faɗin duniya baki ɗaya da suke kallon ka a wannan lokaci?
Na? Eh, abin da nake kira ga maharba na duk duniya ma ta babban mahaukaci gaba ɗaya. Da Allah duk abin da mutum zai yi gaskiya. Maharbi in ya zama bayi da maganin da aka tambaye shi, to don Allah kada ya yi damfara.
Na.
In ya damfara ma zai je kabari ya tadda Allah.
Na.
To saboda haka duk abin da aka tambaye ka in ba ka da shi, to ka je asalin wanda suke da abin ka tambaye su.
Shine kiranka da kake.
Shine bayani da mutane.
Na.
Eh, kuma duk maganin da mutum yake so in dai ya zo nan, in Allah ya yarda, albarkar Allah da manzon Allah, Allah ba zai kunyata mu ba.
Na. Gaskiya ne wannan.
Za a samu.
Na.
Eh, sai dai in ba za a yi ba.
Na.
Eh, yanzu ba kawo maganin ƙanjamau wane da ake ta ihu ihu ihu. To maganin ƙanjamau ai mai sauƙi ne.
Na. Kana da shi baba?
Wallahi mai sauƙi ne. Da zuma kawai zai sha ya warke.
Subhanallah.
In ma aka ga dama sai a bashi a yi alƙawari ya sa hannu sai ya warke ya biya. In bai biya kuma to muka je lahira sai ya ba mu.
Ba wuya ba.
Eh, tunda ba mu muka sa shi ya ɗauko ba.
Na. Masu kallon mu da sauraron mu, kasancewar ga yanayi na girma, ga shekaru, ga ibada ta azumi ana yi, ba tsawaita za mu yi a cikin wannan shiri ba, dole za mu gimtse shirin sai dai ko a wani karan na gaba in Allah ya sa mun ƙara ziyartar baba. Baba, za mu so kai sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
To jama'a assalamu alaikum.
Na.
Da Allah da Annabi wanda bai ji daɗin wannan bayani da muka yi ba Allah ya ba shi haƙuri ya yi haƙuri.
Na.
Mu kuma da muka yi Allah ya ba mu ladan yin. Wanda kuma baya so Allah ya shirye shi.
Amin da amin.
Ya zo tunda ba dukan su aka yi ba, zagin su aka yi ba.
Na'am.
Ba baƙon magana aka yi masa ba.
Na'am.
Abu ne na asali.
Na'am.
Shi ma yana da nasa asalin, sai ya zo ya zazzage. Kamar yadda muka hira da wani yaro, to shi ma ya zo a hirar da shi, ba abin mamaki ba ne.
Na'am.
Amma alhamdulillah mu ba abin da za mu ce da Allah. Sha'anin harbi dai da fadar Kano, ni fadar Kano ta biya ni.
Na'am.
Wala dukkan waɗannan ya duk wanda muka zauna da su tun daga Ado Bayero, ni ba taɓa kai laifi na ba gaban sarki ba. Ni ba na yi. Yanzu haka in sa riga ta tafi fada. To wallahi sai an yi tunanin to me ya kawo sarkin baka.
Ba ka zuwa.
Ba na zuwa, ba ruwana ne. Ni na gaya ma ni ba na kai ƙara Allah gurin kowa.
Subhanallah.
Ba ruwana da kai, komai kuɗin ka, komai sarautar ka, kai mai sarauta ne, ni ma mai sarauta ne. To saboda haka ni harkokina daban suke da na mutane.
Na'am.
In sa riga ta in je gunka. To idan ka mutu zai mutu?
Subhanallah.
Eh? Wani gurin idan ka je, abin da za a baka ɗin, ni abin da zan bayar ya fi abin da za a bani. To ko zan je in ɓata lokaci na gurin Allah?
Gaskiya ne.
A'a, ni ba ruwana, ba abin da ya min daɗi.
Na'am.
Eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, yanda kasance tare da ni kenan tare da sarkin baka na jihar Kano a cikin wannan shiri da muke kawo muku, ko in ce muka kawo muku. Kuma ga dukkan alamu lokacin da aka ɗibo wa shirin yayi, dole za mu gimtse shirin a nan gurin. Sai dai muna addu'ar Allah ya inganta wa baba lafiya, Allah ya ƙara musu girma, Allah ya ƙara jagoranci, Allah kuma ya ƙara yawan irin su, yawan irin su a cikin al'umma. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku daga nan jihar Kano, gidan sarkin baka na jihar Kano. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu akan wannan gidan TV namu na Hausa TV. Kar ku manta ku dinga danna subscribing, kuna danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ban shirya ba ko ko shi sarkin bakan Bichi zai ce da kai wani abu.
Na'am. To gaskiya ne.
Eh.
Ai duk abin da za a faɗa ba an faɗa.
Na?
Na'am, duk abin da za a faɗa ai an faɗa.
To shi kenan.
Gaskiya ne, muna godiya ma.
Allah ya saka da alheri.
Amin da annabi.